To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa a yau safiyar ta Talata kuma kai tsaye daga nan Kaftan TV. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To alhamdulillah, barkamu dai masu kallon tare da Fatima, barkamu da dawowa. Inda yanzu kam lokaci yayi da za mu shiga tattauna tare da shi bakon namu, wato a malam wato Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya, kuma sakataren jam'iyyar PDP ne na jihar Zamfara a can Gusau. Ranka dai, mu ne maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah. A kafin nan zuwa yanzu a cewa satin da ya gabata a wato ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta wato ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, inda ta halatta yaƙin neman zaɓe wanda kuma aka fara shi a hukumance, wanda kuma a ranar Alhamis kuma aka yi yarjejeniyar zaman lafiya tare da dukkanin jam'iyyu waɗanda suka shiga takara, wato 'yan takarar shugaban ƙasa, tare da cewar za su yi zaɓen nan cikin lumana da kuma kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. To zuwa yanzu, a yanzu ku jam'iyyar PDP, wanda ma ko a kwanakin baya kun je ku kuna kotu ta ganin cewar akan za a soke wato shi dan takaranku saboda wasu dalilai, ko kuma za a karɓe kujerarsa da dai wasu makamantansu. Zuwa yanzu ina ka kwana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, yadda ƙasa ke tahiya, 23 dai an buɗe cewa takarar shugaban ƙasa a fara kamfe. To alhamdulillah, kuma wadda ka faɗi cewa kwamitin su General Abdulsalam su ma kowa ya ta yara tafa hannu. Mu ma a yanzu Zamfara ma yau ana can za a rattafa hannu tsakanin jam'iyyu, amma ba shi ba ne. Muna da ƙananan hukumomi a Najeriya 740 da nawa ne? Da 74. To a dokance, ga yadda jam'iyya aka yi ta mai constitution mai haɗe da wadda gwamnatin tarayya da koko ƙasa ta ba ta hurumin cewa ita jam'iyya ce, an ba kowace jam'iyya ƙaramar hukuma ta buɗe ofis. Sannan gundumomi su ne ake ce ma ward, su ma su buɗe ofis. Sannan headquarter jiha a buɗe ofis. Sannan zonal office, irin Northwest muna da Kaduna kenan, ita ce take over. Haka sauran sassa na zone zone, haka ƙasa. A kowace jiha party na da hurumin ya yi ofishin jam'iyya tun daga matakin gunduma har zuwa ward da local government da jiha. A shekaran jiya jiya a gwamnatance, bancin an buɗe kamfen ɗin nan, shekaran jiya mun buɗe ofishin jam'iyya a Anka Local Government. Gwamnati ta turo zirat da ofishin APC ne, wanda ke da ofishin din ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP, kuma wurin shi ne. Da aka yi to ya ba jam'iyyar PDP ta zo ta buɗe ofis. To alhamdulillah suka buɗa. To yanzu an zo an ce ba su cancanta da su zanna nan wurin ba. An kawo jan henti, an sa zuret Zamfara Urban menene, suna against din cewa ba daidai ba ne. To kaga sa hannun da za a yi Zamfara, ita gwamnatin jihar Zamfara ba ma jin sauƙi take so, akwai fitina, hannun ɗaya za a sa. Tunda a Najeriya yanzu Kano za ka je ka ga ofisosa, ƙasashe Katsina, duk ba mu da gwamnatin PDP, babu wanda ya isa ya hana kai ofis a jam'iyyance. Amma sai ka ga ƙungiya wagga wadda ma ba ta rijista, iyakarta in Zamfara ce, akwai wani gari da yake kusa da mu da cikin Gusau ne, ana ce Mai Damba. To a matsayinsu na rijista, to ko nan ba su kawo ba, balanta na su zo Abuja ce an musu rijista, amma gansu da ofisosa cikin garin Gusau. Yanzu ofishinmu na headquarter mun yi wannan takaddama da su, muka kai kara kotu, kotu ta ba da court injunction, ta ce kada kowa ya tsaya wani shi. Sun ce bai kamata mu buɗe wannan ma. Ni kira na ga yayan jihar Zamfara da ita gwamnati kanta ta jihar Zamfara, Wannan sa hannu da za a yi ba sa hannu ba ne na wasa, sa hannu ne na aba kowa yana da yanci a matsayin shi na jam'iyya Ya bi ra'ayin shi.
Ya kuma yi ra'ayinsa.
Shin in ba kasa irin gwamnati ba ta gaga ta koma baya, me yi ruwanta da ofishin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta ce ba ta buƙata a yi wani ofis in ba na APC ba? Daidai da kwano sai a zo a buga kwano a bakin titi, a yi henti, a sa hoton APC, wanda ma ya saba mu doka, a sa yara suna buge-buge, suna ganguna da sauransu. To duk wannan mu dai muna so a zanna lahiya.
To a kwanakin baya akwai rahoton da yake nuna cewa ana samun karuwan 'yan daba da kuma aikin dabanci a jihar ta Zamfara. Ga yanzu kuma zaɓe ya karato, zuwa yanzu a ku jam'iyyar ku ta adawa akwai wani abin da kuke fuskanta dangane da abin shafi misali harkar dabanci ko kuma wani barazana daga gwamnatin jiha, musamman da yanzu da ka faro cewar an fara hana ku buɗe ofisoshin ku da kuma ba ku daman yaƙin neman zaɓe?
To alhamdulillah, gobe dai, gobe sanata na wannan yankin Zamfara West, Zamfara ta arewa ko?
Zamfara kace West, ta yamma.
Ta yamma, da ɗan majalisar tarayya za su je wannan ofis su buɗa. Kuma za a ɗauki mataki akan doka. Wato ainihin ita jihar Zamfara jiha ce wadda siyasa kamar ta jahilci ake yi. Me ta jahilci? Siyasa kasuwa ce, za ka je ka aza, kai kawo naka, kai kawo naka, APC ta kawo, PDP ta kawo, APGA ta kawo, waye kowa ya kawo, kowa dai zai baza hajar ce. To kaga a bakku kowa ya sa a ga waye hi karbuwa da koko waye hi samun sa'a na kasuwanci a kai. To amma gwamnati ko yaushe za a yi taro na jam'iyya, su su yi taron su lafiya lau, babu yan PDP da za su je su watsa taron su. Amma mu da an ce za mu yi taro, to an biɗi hanya sai an ga abin ya yi ƙarfin su. Da yake mu ma yan Zamfara ne. Yaron da zai zo ya buge ka, la'alla kanin ka ne, ko kuna da alaka da ubansa, ko kuma kai ɗa kake gare shi shi, saboda duk yan uwan juna muke. So da su za a turo a ce kuma duk matsalar nan gaba ɗaya ta tattara garin Gusau yadda kwata jiha. Yanzu in ka je azalaka gamen guda 13, ba inji za ka ji ana rudanin siyasa sai garin Gusau. Da yadda su sauran ƙananan hukumomi guda 13 za a bi koyi da su, kuma ba komai ba ne, hassada ce ta garin Gusau. Mu dai 'ya'yan Gusau muke. To sai Allah ya sa muna an raba kawunan mu cikin garin Gusau. Fitinar da aka tusa mu 'yan uwanmu, 'yan uwa ne na jini, 'yan uwa ne na alaka, 'yan uwa ne na aure, 'yan uwa ne na musulunci, da kuma ko da 'yan uwa ne na yare Hausa. Amma sai a ce ka ci mutuncin wani, kai ko sai ka ga an ɗauki 'yan kuɗi. Shin da kahin a ci mutuncin wani, shi da ya zo tun da ya shekara 3 zuwa 4, a faɗa min ɗan Zamfara wanda an ka gina, aka gina shi ya ginu, ko ɗan Gusau wanda an ka gina ya samu abu alheri ga gwamnati, wanda zai je ya yi kwangila ne aka biya shi, ko an sa shi ga wani abu wanda an na ci gaba, sai dai tashin hankali. To shine babban bakin ciki. Kira na ga 'yan Gusau, mu ne aka rena, mu ne aka talauta, mu ne adda arziki. Ko da aka isko Gusau muna da kasuwanci haɗe haɗe ce, baka tsine, Kanawa, Zazzagawa, waye waye, shine aka haɗu aka yi Gusau saboda jirgi da ke zuwa, jirgin ƙasa. Don duk inda gari aka ce ma ana ɗauko wani abu tun daga ƙarshen Najeriya shine Lagos, hedikwatar Najeriya, sannan muna hedikwata, zuwa ga garinku a ɗauko abu a kawo shi chat. Sannan uwayenmu duka 'yan goro ne. Ko da suka zo, ni babana mutumin Giwa ne. Giwa akwai wani gari ana ce mai Kuringa. Kuringa ƙarƙashin Ɗan Mawaye ward ne, gundumar Ɗan Mawaye. Amma ka ga ni Gusau aka ni, ni ban san kowane gari ba, sai daga baya ma na san ga mahaifan mahaifina. In kuma aka bi ta mahaifiyata, daga Sokoto suke, Dinawa. To kaga combination ne ya kamata, tunda mun taho taho na taho din da aka ce muna. To amma ni yanzu ina da kaka guda uku wajen kakanni, wajen uwayena ina da kaka uku a cikin garin Gusau. To kaga ba a ce min ni ba dan Gusau ba ne.
Tunda kakannin kakannin har guda uku gare ni sun zo Gusau. Na wani mahaifina ne nake da mahaifi kawai. To kaga duka ire-irenmu ne muka haɗu, aka haɗu aka yi Gusau. A ƙaramin hukumar Gusau, unguwar Toka ita ce wurin tattalin arzikin duk garin Gusau. Sannan muna local, muna tsohon tun muna arewa ta arewa kaza, ba mu da jiha. To duk shine muka haɗu aka zo, yan goro ne, yan kasuwa ne, duk suka haɗu. In ka zo ma ga sallah, gidajenmu ake zuwa a ga yadda aka dafa abinci tuwo, ko a gaya za a yi mu ɗiyan suwaye, mu gaya za a yi mu hito kayayyakin mu na sallah, ana sha'awar mu. To galibi kaga mun kawo alheri ne ga gari, yan kasuwa. To abun nan yan kasuwa sun zo mun cakuɗa, mu haɗa kanmu. Da duk inda ka tai ka samu ɗan Gusau, za ka gane ba wawa ba ne, za ka tabbatar mutum ne wanda ya zo da ilimi daban-daban. Shi yasa in ka ji Hausan mu, ka ji mun ebo Kananci, mun ebo Sakwatanci, mun ebo wane ne, sai mu samu arabka. Ka same mu in na yi magana sai ka ga kai ka yi magana in gane ni in bi ka wani wuri in dace ka. To shi yasa so da yawa in ni magana sai ka ce wai mene ce, amma kai da kai magana na gane inda ka ne. Saboda iyaye sun haɗu, an haɗu, jini ya haɗu. To yanzu an bazu auratayya, yanzu ma har an mance ina ma an ga sai ga sallah yan uwanka. Yanzu ni ka garin mu dan mahawayi, sai ga dattijo ya zo ya duka min dan dan wana ne, kuma dole ya biyayya kaina. Ban da uba a can yankin mu yanzu, duka uwayen sun mutu, sun rasu, sun bar ɗiya, ɗiyan su ma su sun rasu, yanzu jikoki daga jikoki sai ɗiya. To kaga alhamdulillahi, maimakon mu yan Gusau alheri ne ga munan muna da nasibi. Duk ɗan Gusau in zai tunkari abu zai je yi nasara, amma ɗan uwan shi sai ya zo ya kama hasada shi, hasada ta shige mu, ana cewa ba mu da haɗin kai, an tusa gaba cikin mu. To kaga wannan abu shi yasa ita siyasar Gusau ta zan daban. In ka hito kai Gusau, sai a turo dan uwanka, sai ya ga mai waɓanna, sai a ce ai dan dan wani ne, ko mijin wance ne, ko kuma kaza da kaza. Kaga abu aji kunya.
To a kwanakin baya an samu turka-turka a kotu na batun maganan da shi dan takaranku na gwamna Dare. Wato izuwa yanzu shi kuma ina aka kwana?
A to alhamdulillahi, wato ita constitution na jam'iyyar PDP lokacin da za a yi shi tun 1998, sai muka ɗauko constitution na Najeriya, muka ɗauko na party, sai aka yi haɗa su kada a samu clashes, a ce constitution na party ya ɗaga ya hi na Najeriya. Yan ka je kotu, na Najeriya na ake ɗauka ba da party ba. Aka haɗa aka yi constitution 1999, muka zam jam'iyya ta zan jam'iyyar PDP. To so da yawa muna ta amending, amending, amending na constitution namu.
Gyare-gyare.
Duk yadda za mu yi gyare-gyaren, ba mu yadda mu hita constitution na Najeriya ba. To ana cikin gyare-gyaren nan akwai wasu da aka ce ma ad hoc delegate, su ne kware-kware delegate. To kowace mazaɓa, muna da mazaɓa 147. Muna da an ka ce to kowace mazaɓa akwai mutum uku da za su hito cikin mazaɓan nan. To ka san al'adarmu na musulmi, yanzu a ce ni ina da mata, ni gani ina siyasa, sai a ce to ana son delegate daga mazaɓarku. Kaga muna ɗan kyama, sai ka ga da ya ka ɗauko mata ka sata ta shiga delegate, ga ka kai siyasa ka shigo kana da mukamin, kuma a ce dan hanga ai mata wane ce, ga ta can ta asiri delegate. To sai kyama haka saboda addini da kuma kishi da kuma son kada a muzanta ka. To akwai mutum 147 mace da za a sa cikin uku uku. Sai muka yi kashi biyu cikin uku na mata. An dai samu, an samu matan. To shine ba mu sa kashin guda ba. To kashin ne guda, wani daga cikin 'yan takarar ana ce mashi Injiniya Ibrahim Shehu, suka yi kara kotu. Bancin mun gama firamare na wannan lokaci, Dauda Lawan, Dr. Dauda Lawan ya ci zaɓe, sai suka yi ƙara. Dama ɗan jam'iyya ke da hurumin ya kai ka ƙara. To da suka yi ƙara kotu, ko ta saurare su cewa mun saba ba constitution, an kaba constitution Najeriya, sai aka dawo cikin constitution nan na party cewa ba mu sa mutum uku ba, mutum ɗaya ɗin nan cikin uku. To sai aka ce to an rushe zaɓen na fidda gwani, a je a sake.
Inda muka samu sa'a, ita kotu bata ba mu limit na time ba, sai ta ce mu je mu sake. Mu kuma muka aiko ma uwar jam'iyya cewa to ga yawa an roshe takara na shi Dauda Lawan, cewa an canza, cewa a je a yi firamare, a yi hidda gwani.
A sake zaɓe.
To uwar jam'iyya ta yi nazari, ta ga yin appeal din ya yi wahala, sai ta ɗauki cewa a sake dawowa a zo a yi zaɓen don a hidda gwani, a zaɓi waɗannan matan 147 su zan sun ciku, ba wai kashi biyu cikin uku ba. Aka zo ana gobe za a yi zaɓe, an yi hukunci na jima'a, sai aka sake cewa ra Alhamis next week a dawo a yi waɗannan zaɓen, a cika gurbin waɗannan. Aka yi ad hoc delegate ɗin matan suka zan 147, aka haɗa su jimla sun cika. Ran Juma'a aka yi zaɓe firamare, dan takara ga wancan zaɓe ya ci ƙuri'a 431. Wannan da aka sake sai muka ɗan samu raguwa, sai ya samu 422. Wancan da ya kai kotu ya samu biyar, ya koma ya samu guda.
Subhana.
Aka samu ƙuri'a guda huɗu ta lalace.
Subhana.
To alhamdulillahi, aka yi zaɓe, aka sake dawowa da Dr. Dauda Lawan, shine dan takararmu. Aka sake dawo wajen jam'iyya, ta kuma za ta sake ɗauka ta kai ma INEC. To kaji an ƙara wannan hitina, amma sai muka ga ran da aka ce an soke zaɓen, sai gwamnati ta shigo tana ta farfaganda. Dama su adda gidajen rediyo, mu iya kama FM ga federal, ta federal suna ta farfaganda cewa an soke dan takarar mu, wai ba ma an soke zaɓen gwanin ba, dan takarar. To da shi da ba su son su ji an ce yayi, saboda yana da karɓa ga mutane. Kaga sirri ne a ce ma ga waɗanda sun kai. To waɗanda muke maganganu da su, shi a musulunci duk mutum ce ma wallahi tallahi ya aminta zai yi abun nan, to ba shi da Allah. Kuma Allah nan da ya kara, Allah nan yana nan yana kallon shi, ran da zai zo ya abun nan zai tabbatar da cewa ya abun nan ko ya samu access. Don haka wannan abu suka yi ta munna, aka yi ta posting, aka yi ta posting, sai ga dan APC ya aza Dauda Lawan an soke shi ma takara kwata-kwata. To mun ka kara wannan ne, mu ma mun kai ta juyayi dan ba mu ji daɗi ba. Ran da an kai firamare an ka ce ya koma, ba wanda ya sake posting, sai dai ga mutanen mu ne ka posting, ina makaryata ka ce ka to Dauda Lawan ya ga. To kaga wannan abu, don haka fitina da kace tasowa duka duka ta tattara garin musu. Duk da harkar bandits ɗin nan, wallahi Allah ya hore mana doron da za mu yi taro, mu yi taro mu kare lahiya, ba kajin mutum ya bi hanya an kama shi. To kaga wani haske ne, amma su sau da yawa sai su yi taro, sai ka ji wata hitina ta afku cikin su. To kaga da haka kai kyakkyawan manuwa ga mutum, sannan sai ka samu sakamakon manuwa mai kyau gare ka.
Na'am. To baya ga wannan, kasancewar ita PDP wato ita ce take mulkin, ita jam'iyyar APC ita ce take mulki a wannan jiha ɗin, sannan kuma akwai abubuwan da suke bugun ƙirji na cewar sun yi a jiha ta Zamfara, wanda shi yake ba su ganin damar za su iya komawa a karo na biyu. A kasancewar ku jam'iyya, babbar jam'iyyar ta adawa PDP a can jihar ta Zamfara, ya kake ganin za ku yi tunkarin ita, wato za ku iya tunkarin jam'iyya mai mulki?
To alhamdulillah, mu dai ka san sa'a aka samu. Me ya sa'a? Wata kaddara ce ta Allah. APC sun yi zaɓe 2019, suka yi hada tsakaninsu tun daga lower court har Court of Appeal har Supreme Court, suka yi ƙara junansu, aka rushe su gaba ɗaya, aka ɗauko su kutun wadda bata ci zaɓe ba, amma kotu ta ce ita ce ta yi na biyu, muna da yawan ƙuri'a na biyu, muna kuma mu ne mun kai na biyu ga jami'u. Aka ce an ba mu gwamnati nan. Maimakon mu gode ma Allah, muna tare da gwamnati muka shekara 2 da wata 1. Haƙan nan mai girma gwamnati ya bamu ya sauka, ana gobe zai koma. Ita uwar jam'iyya, ni ne publicity secretary na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara wannan lokaci. Aka ce an rushe mu hanni hakowa, saboda kada a wayi gari a ta hilin an sassu cewa yau ni mai mukami ne, na sauka jam'iyyar PDP na koma jam'iyya kaza. To ba mai mukami, sai aka je kawar ka shiga sallah ba alwala.
Subhana.
To kaga babu wani abin da za a ce sallah ta inganta. Ko suka ta dai a kunyace aka shiga taron.
Lokacin da yake tare da mu, gaskiya an samu sauƙin security, duk da ba dole sai ya ɗauki shawarar mu, don mutum ya zan gwamna sai ka yi kawa kawa da kanka, kai kanka wajen waɗin kaya.
Kana nufin lokacin da yake jam'iyyar ku ta PDP akwai zaman lafiya ta
Yana jam'iyyar mu. Akwai zaman lafiya, ya ɗan fara samu haka dan sai wani giyan mulki da hayaki sai ya kama kanshi, ya gabari ya haɗu da gwamnatin tarayya ko zai samu mahita. To ashe ita gwamnatin tarayya ma ta kanta ta kai. Ka fahimta?
Na'am.
Kawa gulbi ne, kana cikin, kuna cikin ko teku, kuna cikin jirgi, to jirgin nan ya hoshe, kuma ruwa ya kai ta yi, kuma ruwa suna ta shiga. Ai sai ka hanko wani abu tudu, kai tsammanin duci ne, ashe kowa ne. Ko da haka ta san ma ashe kana taka kowannan sai kai kasa. To haka ya shiga APC, ko da ya shiga APC sai ya ƙara yin ƙasa.
Subhana.
To kaga nasara ba ta yi ba.
Lallai.
Abinda ya jibo, za a bashi kuɗi, za a bashi da abinda ka wani kasuwanci ne je yi. Ba Ya ce ka ta da ka an ce ya ta da ciki ta dawo da ta to kaga irin wannan abu ne.
Kasuwancin kuma bai kawo. Lallai fa, ƙwarai da gaske.
To wannan matsala aka samu. Maimakon gwamnatin tarayya ya ga ya samu wasu karɓuwa, sai ya kasa.
Subhana.
Sai abu da ya dame mashi.
To ina ganin shi taimaka bari mu je wata rabin lokaci, Allah bashi da muka numfasa muka dawo gare ki.
Bari mu je mu ɗan numfasa. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci mu ɗan numfasa, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, barkamu da dawa masu kallo. Shirin da yakan zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja, inda muka tattaunawa tare da shi wato Faruk Ahmad Gusau, wato sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Kuma wanda aka sani da Shatima Rija. Ranka da barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kafin mu tafi, kana maganan barowan shi wato Matawalle, gwamnan jihar ta Zamfara, daga wato PDP zuwa jam'iyya mai mulki a ƙasa wato APC, wanda kuma ka fara gutsuro kaɗan daga ciki, inda shi wato gwamna Bello Matawalle ya yi maganan cewar idan ya koma jam'iyyar APC da za a iya samun wato canji na samun zaman lafiya a jihar Zamfara da dai sauran bukatu. Mun san cewar matsalan da ake samu idan gwamnatin jiha tana adawa da gwamnatin tarayya, ma'ana dai a ce jam'iyya kaza ce take mulki ba ita ce take mulki a sama ba, mun san akwai wasu ci gaba da ba ta iya samu, sai lalle lalle tana nan. Ba ganin wannan ya hango ya hankaro ganin cewar ya shiga jam'iyyar APC domin Zamfara ta samu ci gaba da kuma nasara da kuma wasu ababe da na more rayuwa?
To alhamdulillah, mu dai a jihar Zamfara gwamna bai ci riba ba. Na wanda ya taibi ne ya samu matsala.
To fa.
Ba abin da ya samu sai koma baya. Shi matsalar tsaro din da yake tsammanin a zo a taimaka, ai daga kuduri ne. Ai shi Allah yana amfani da niyyarka. In ka kyautata niyya mai kyau ga zuciyarka, Allah zai ba nudufi ka samu haske da ci gaba. Da wani kuduri ya taiba da niyya ta kware ba, da kuduri cewa Allah bai iya bashi zaɓe sai ya koma APC. APC nan da kuma ta mutu a ƙasa, ta mutu a jiha. Ya yi zannin shi nan shekara 4, in ya ƙare su, alhamdulillahi, buƙata ta biya. Ko bai sake dawowa ba, wani ya zo yi. Ai ba a yi Zamfara dan shi ɗaya ba ko dan mutum ɗaya. To sai shiga wasu dabirta, ƙin Allah, sakin Allah. Shi ko Allah shi in ka ƙi shi, ka sake shi, sai kuma sai baka da iyawa. Yanzu iyawa ce an ka ban mai. Ga nan kwanaki in ka ji maganganun da ya cewa ya kasa, ya haɗa ma duniya cewa ya kasa. Ni ne hito cikin rediyo ne ce to tunda ya kasa, ya rubuta kadda ya sauka, a yi kware-kwaren zaɓe ga Dauda Lawan. In ma shi zai sake dawowa a ƙasashen mu Musa wanda ka iya yi, a yi zaɓe na wata 3, a ɗan gwada, a yi jarabawa. Sai abu ya zama magana wai na ce wai gwamna ya sauka kaza da kaza. To bai sauka tun da ya kasa.
Tun da ya kasa ka.
Ai ba turawa da mutum ya kasa shi da ya kai. Haka ka'idar siyasa take.
Ya yi murabus.
Zai yi murabus. To kaga irin waɗannan abu duk da ya tahi, maimakon ya yi gaba sai baya ya ci. Security mutanen 'yan gudun hijira, babu ƙaramar hukuma ko mazaɓa, gunduma ko hedikwatar jiha inda ba ganin 'yan gudun. Kana zanne Gusau, za ga mata da ɗiya an kashe uwayensu, ba su da kowa, su zo abun tausayi. Duk da ka ganin ka ɗauki iyaka gudu, ka ce ka ɗauki 500 ka ba su. To in ka haɗa gurgurun da suka ba su 500 ɗin nan, wani can ₦10 zai ba su, wani ₦5. To kaga wannan abu, talauci ya shiga cikin jihar Zamfara. Maimakon ka jawo arziki ya shiga cikin talakawa, talakan Zamfara bai hosan inda za a yi ba. Talakan Zamfara cikin makukuba yake, babu inda yankin da ake zanna lahiya. Tun sadda gwamna ya ce ya koma jam'iyyar APC, babu ribar da an ka samu ta tsaro. To kaga wannan ba abun da zai zo ya bugun gaba cewa ya yi nasara a kai ba. Kuma al'umma suna kalle da shi. Ka ce za ka yi kaza, za ka hana a yi kaza, kuma abin nan kai tsaron ma cikin garin Gusau ba ka da tabbat. Cikin garin Gusau sai a zo a kama ka, banda su kama ka. Shin daga nan cikin Gusau suna da maɓoya ne ko kuma dajin suke koma? To Allahu alam. Damba, Mareri, Jauri, Takama, duk irin waɗannan wurare na abin ga na gehe-gehe, Samaru. Samaru ma ta kusa Gusau, cikin garin Gusau ce Samarun Gusau. Ciki an zo an kama mutum, a bandin nashi, an shi kuɗi hannunsu. Kuma sai an zaɓa, sai an zaɓi mai gishiri, wanda ya ji gishiri, ko kana da wani ɗan uwa mai ƙarfi, ko kuma kana da wurin da kake samun abinci, irin ku ne ake zuwa sai a tsami a tare. A zo a yi jinga, sai an ba da kaza. Garin Hurhure akwai inda garin Hurhure Bungudu Lawa Game ce, akwai wani ba Allah fa mana sakatare ya yi accountant general, har yanzu iyalin suna can hannun bandit. An ce ya kawo kuɗi a an so mai iyali ne, kuma wanda ya an so kuɗi yana nan Gusau, an san kowa ne. Ba miliyan 10 babu iyalin har bisa ga.
Subhanallah.
To yanzu an ci gaba kenan, gwamna ya ci riba. Sannan Babban abin da babban hitina, shi sifika na jihar Zamfara gaba ɗaya bayan shi aka kama hannun bandits, aka yi ta ciniki da su saboda kasawa ta yaron uban can ya mutu.
Allah sarki.
To shi ya riba?
Babu riba.
Ko duk sannan an bar jam'iyyar PDP. Sannan jarabobi ga su nan suna shiga, su taba su, su taba mu, don ita masifa ba ruwanta da wai jam'iyya.
Kwarai da gaske.
Wanda ma biyo hanya zai ta cikin garin Gusau an kashe.
Na'am, Shatima Rijiya, zuwa yanzu muna da mintuna 4 da suka mintuna 3 da suka rage mana. A cikin waɗannan mintuna ɗin, menene babban wato ƙudurori naku na jam'iyyar wato ita PDP, musamman ma shi ɗan takarar ku Dr. Dauda Lawan, da dai wanda ake ganin cewa zai iya kawo sauyi ga jam'iyyar wato ga jihar Zamfara idan Allah ya bashi nasara?
To alhamdulillahi, Dr. Dauda Lawan PhD gare shi dai ma dokta ne. Kuma ya aiki ƙasar waje. Da ya dawo Najeriya kama aiki banki tun daga clerk har ya kai MD na First Bank. Kuma shine wanda kuka ji EFCC tattaka ya har ya kai Supreme Court an so kaya ne na game da designer. Designer take ko To shine mutum ne wanda Allah ya hore mashi duk abin da ya sa gaba, da yadda Allah Yana samun nasara.
designer Alison. yana samun nasara.
Wannan yana da nasibi yaron. Baban shi tsohon ma'aikacin mai ilimin boko ne kuma ya kawo shi. Babban abin da na daidai huskar tsaro ita babban matsala, tattalin arziki jihar Zamfara. In ka samu tsaro an samu zaman lafiya kina, an samu tattalin arziki an samu lafiya. To zai samu idan yana da hudda da
'Yan kasuwa ɗin.
financial Organization national waɗanda suke NGO ɗin nan. Abin da ya kashe jihar Zamfara, gwamnati girman kanta ya yi yawa, ba ta hudda da ƙungiyoyi waɗanda za su kawo alheri ga wuri, irin a yi maka borehole, a yi ma kawo 10,000 ka ba da 2,000 a cika 8,000. Wannan mun samu kasa tun daga farkon jihar Zamfara har zuwa yanzu. Ya ce to irin waɗannan NGOs ɗin za mu dawo, zai kawo su tattalin arziki. Sannan organization na security zai gyara matsalar tsaro, da matsalar tsaro tana cikin al'umma da su 'yan sanda da sojoji da sauransu, akwai ɓata gaske su. To a yi wannan tankaɗe da rairaya a gyara mazamantakewa na security, zamantakewa na hulɗa da mutane.
Duk yana cikin ƙudurin
Nan cikin ne ake samun informer. Yau za ka sai da shinkafa 50,000 ko 500,000, a zo ma wajen sata a ce ai ka sai da shinkafa kaza 50,000, bara wannan shinkasuwa je ganka kaga wato na kusa da kai ne. To za mu gyara, za shi Dauda Lawan zai gyara wannan zamantakewar. To da an raba mutane da hicci, ana ɗaukar information ana kai ma wa mutanen da annaban za don biyan buƙata, kai ka samu wani abu, don mai mutuwa ya mutu. To kaga wannan abu in aka samu tsaro, aka samu don allocation din mu bai isa. Yanzu albashin sai a yi kwana 40, 45 ba a albashi ba. Da ko ya ce ko 12 ga wata ko 20 ya ka albashi. Sannan ba su suka shekaran jiya jiya kotu ta yi ruling cewa a kama kaddarorin motoci ne, mina ne, duk abin da yake da amfani an yi gwanjansu. Sannan wannan bashin ƙarami ne in ka koma can bashi na wanda an kaci na cikin na gwamnati, wanda tsakanin bankuna da kuma irin bashin da gwamnati ta ke badawa, akalla mun ci bashi hawan shi zuwa yanzu an ci bashi sama da miliyan 200. To ina amfani waɗannan, kaga babu riba. To duk irin waɗannan yanzu irin mai girma Dauda Abdullahi ya zo ya samu wannan abu, idan babu wata tallafi komi ba za a iya jawo ba.
Kwarai da gaske.
Saboda masanin kuɗi ne ya zo ya kawo abubuwan da zai jawo shi dai security shi a farko wanda zai faɗa da shi. In an ka dawo da shi na tattalin arziki, da tattalin arziki da security da sun dawo, to shikenan al'ummar jihar Zamfara su dawo su yi jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP Allah su za a kai gaci.
To, muna gode.
Saboda muna da ƙwararren masanin tattalin arziki, Ƙwararren hulɗa da jama'a waje, cikin gida da waje Najeriya da wajen Najeriya.
Na to muna godiya, Shatima. A masu kallon mu, ina ganin saboda lokaci za mu dasa aya a cikin shirin namu, kamar da kuka ji tattauna namu tare da shi wato Malam Faruk Ahmad Gusau, wanda yake Shatima Rijiya kuma sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara.
A nan na sauka daga sakatare. Na koma deputy director na campaign din Dauda.
Na'am, deputy director.
Saboda ba a haɗa ɗan taura biyu. An san yanzu ma ina ma masu kallo a bishir cewa jam'iyya ga ka tambaye ni ga ɗazu cewa mi mu za mu fara. To mai girma Atiku Abubakar zai ta yi Zamfara 12 ga wata. To wannan shirye-shiryen muke, kaga an yi sanin ni yadda za mu yaɗa labarai, shi yasa aka ce to in bar sakataren in koma can in yi deputy director publicity campaign organization na shi Dauda Lawan. Da yanzu mukami na kenan.
Na'am, to masha Allah, za mu gyara insha Allah. Fatima, gare ki.
To Masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu kun dai inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda ta zo kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin a madadin Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma wato Mr. Suleiman Hassan wanda ya lura da kyamara, sai kuma Gerald da ya tace mana shirin, sai kuma wato Terry da zai haɗa mana shirin a faifai, sai kuma bakon namu wato a shi Malam Faruk Ahmad Gusau, deputy director wato a na yaƙin neman zaɓen shi dan takarar jam'iyyar ta PDP wato Dr. Dauda Lawan. Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shiri idan Allah ya kai mu, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.